إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 25 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 14 ga watan uku, shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma don neman lada da neman sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi, a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano, a cikin wannan wata mai albarka. A idan 'yan uwa ba ku manta ba, muna ƙarshe-ƙarshen Suratu Ɗaha. A jiya mun tsaya kan aya ta 130. Yau za mu tashi aya ta 131. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Wato kada ka zira idanka ko ka dawwamar da idanka akan abin da muka, wato na dangogin ababen daɗi da muka wato jiyar da wasu daga cikinsu. To kada ka sa idanka akan abin da muka ba su na ƙawar duniya, shine zaharatul hayati duniya, na wannan ƙawar duniya ɗin da na rayuwar duniya, ƙyale-ƙyale da sauransu, kar ka sa idanka a kai. Wannan mun ba su ne, Allah ya ce linaftinahum fi, domin mu jarabta su a kan shi abin da muka ba su. Warzuqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Ubangijinka shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa, mafi dawwama. Abinda muka baka tun daga nan duniya na manzanci da Alkur'ani, gobe kiyama abin da za mu baka na Aljannatul Firdausi shine khairun wa abqa. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci ahalinka da yin sallah, sannan wasbir alaiha, ka yi haƙuri ka jure akan yin ta. La nas'aluka rizqan, Ba za mu tambaye ka, wato ba za mu nemi wato arziki kai kanka kai ma kanka arziki ko kai ma iyalanka ba. A'a, nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa. Wannan ayoyi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam, a Allah ya sani shi dama ba zai ƙyalla idon shi ya kalli me a hannun wato kafirai, abin da duk za su suke da shi na duniya, annabi ba ruwan shi da shi. Amma saboda mu al'ummarsa za ka riƙa jin irin waɗannan ayoyin kai tsaye ana gaya ma manzo, amma da mu ake. Allah ya ce wala tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, kada ka zira ido akan wasu dangogin ni'imomi da muka ba wasu daga cikinsu. Ni'imomi shine ma matta'ana bi azwajan, azwaj jam'i ne na dangogin ni'ima, ba azwaj na mata ake nufi ba. Eh, dangi dangi na ni'ima, za ka ga wasu an ba su ni'ima ta mulki, ni'ima ta kuɗi, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta dai. Sada annabi yake a Makka, wa kafirai mulki na hannunsu, sai da suka ga dama, su suke faɗa a ji, su suke. To wannan abin da aka ba su, kada annabi ya kyalla idon shi akai. Malamai suka ce kada ya dawwamar da ganinsa, ba gani ba. Yanzu za ka wuce a garin nan baka ga gine-gine ba, ka za ka gansu. To amma kakka kalla ka kallafa ido, ka kallafa ranka a kai. Wani ya wuce da mota zuƙeƙiya ta miliyoyi, ai za ka ganta, amma ka ƙure ido da ta shiga zuciyarka, ka zama kai ma kana fatan irin ta dole. Wannan abin ake gaya ma annabi, kamar yadda na ce mana shi annabi ba zai dama zira idon shi akan wani abu na duniya ba, tunda an bijiro masa da duniya ta kowace fuska. In yana so a tara mashi ya fi kuɗi, ya fi kowa kuɗi a Makka, ya ce bai buƙata. Ya zo a naɗa shi ya zama shine shugaban kowa, ya ce bai so. Ya zo a ba shi mata da suka fi na kowa kyau, ya ce baya so. To a zo a ɗan sassauto, ya sassauto, su su sassauto, a taru da shi a bauta ma gumakansu, su ma a taru wai su yadda kuma a bauta ma Allah, ya yadda. Nan ma aka ce a'a, shi addini aƙida ne, ba wai magana ne na wani sassauci ba, wani abu ne na business. Ya za mu fahimci juna, ka ci riba in ci riba, wannan kasuwa ake ma. Musulunci aƙida ne. To da annabi an bijiro mai da wannan, to ake haƙuratar da shi kai ya zira idon shi akan wasu dangogin abubuwa na ni'ima da aka yi masu, zaharatul hayati duniya, wato na ainihin abubuwa da suke na ƙawar duniya, su ne zahara, abubuwa na ado nata, kamar yau yadda muke ciki a yau a duniyan nan. Da wasu na mutuwa su dawo, za su manta unguwarsu, za su manta garinsu. Eh, ko kana nan da wanda ya shekara 50 ya dawo yanzu, ba gada ko ba wasu benayen, wasu unguwannin babu su yanzu, duk suna nan, kila gidan shi ma tuni an rushe an sake wani. Waɗannan ababen kai da kake da rai kaka kallafa rai a kansu. In Allah ya ba shi kinan fa lillahi alhamd. Amma ka ce tilas sai ka hau mota mai tsada, sai ka shiga gida mai tsada, sai ka zauna unguwa mai tsada, sai ka sa kaya ma komai dai. Waɗannan su ake ja mana hankali a wannan ayoyin, ake gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Kasir yake cewa ya qulu ta'ala li nabihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah maɗaukaki yana gaya ma annabinsa Muhammad, la tanzur ila ma ha'ula'il mutarafun wa shibahuhum, sannan wa nuzara'uhum wa ma hum fihi minan na'im. Kada ka kalli abin da wancan 'yan tamoran suke a kai da makamantansu, wato da masu wanda suke sa'o'insu, ba ma na iya Makka ba, lokacin daular Farisa, daular Rum, su ne suke tashi a duniya. To duk irin su abin da aka ba su na ni'ima, ka kyalla ido ka kalle su. Fa inna ma huwa zaharatun za'ilatun wa ni'matun ha'ila. Ni'ima ce wani wato furanni ne, ka san fure da yake ko a fulawa, da safe in fulawa ta buɗe ta yi kyau, kila in ka zo da yamma kuma ta zube, ta gama shi kenan. To haka rayuwar duniya take, fura kamar fulawa ce, Za ta fito da kyanta da furanni, tana burgewa, amma da ka ba ta kwana ɗaya, biyu, uku, shikenan fulawa ta gama, ta zube. To haka duniya take. Ya ce ai ƙawa ce kawai ta duniya, saboda haka kuma za ta gushe. Saboda haka Allah ya ba su ne linaktabirahum bidhalika wa qalilun min ibadiy shakur. Mun ba su don mu jarabta su mu gani ya za su da ni'imar da aka ba su, sannan kuma kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya. An baka ni'ima ta dukiya, ni'ima ta mulki, ni'ima ta lafiya, ka gode, ka sarrafa wannan ni'imar yadda Allah ke so, kaɗan ne suke wannan. Da aka ce azwajan minhum, ya'ani al-aghniya ake nufi, dangogi na mawadata daban-daban. Wa qad ataka khairan mimma atahum, ai kai ma Allah ya baka alkhairi irin abin da ya ba su da ma ƙari ko, kama ƙala fil ayatil ukhra, kamar da Allah ya ce a wata ayar ta daban, wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum, cikin suratul Hijr kenan. Allah maɗaukaki yake cewa haƙiƙa mun baka sab'an min al-mathani. Malamai suka ce ita ce Fatiha, saboda tana da aya 7 kuma ana maimaita karatunta aƙalla a sallah kullum sai ka karanta Fatiha. Talibi mun Allah ya ce mun baka wannan sab'ul masani, sannan wal qur'anal azim, da kuma shi qur'anin ka cokan tun daga Bakara hannasi, abin da ke cikin shi na bayanin aljanna, bayanin azaba wanda ya bi inda bai dace ba, kissoshi na annabawa, darussa daban-daban. Wannan ni'imar da aka yi ma annabi babu ni'ima kamata. Gashi mu ma muna cin arziki. Karatun nan duk da muka yi ƙara mana natsuwa da samun kwanciyar hankali, duka cin gajiya ne na abin da aka sauka ma annabi na wahayi na manzanci. To mun baka alqur'ani, sannan da sab'un min al-masani, da Fatiha, surar da take wato ainihin karatunta irin abin da ke cikin shi na falala, in za a yi sai a yi wata guda ana bayani. Don ba annabi ita Fatiha ɗin nan da kuke gani ita kaɗai ta isa. To ga kuma Ƙur'ani, Allah ya ce mun baka wannan, la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum, kaka kyalla idan ka ka kallon abin da muka ba su na wato dangogi na ni'ima a nan duniyar, ka kalle su. Wannan abin da muka baka na Ƙur'ani da Fatiha diyafi ya doke su gaba ɗaya. A to ba abu ne da zai kai ka aljanna ba. Kayan duniya in baka sarrafa shi yadda Allah ya ce ba, kila ya zama bala'i a kanka, a je a kitse ka hisabi da sauransu. In ba ka sarrafa shi yadda Allah ya ce ba, ni'ima yake zama ba ni'ima ba. Ni'ima ita ce abin da zaka shiga cikin daɗi, ni'ima kuma azaba kenan. To shi ko Qur'ani wanda ya riƙe shi dama wata sarƙa ce zuwa ga Ubangiji kuma zuwa gidan aljanna. To mun baka wannan, saboda haka ba ruwanka da wancan abin da aka ba su. Wa kadhalika maddakharahu Allah ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wasallam fil akhirati amrun azimun la yuhaddu wa la yusaf. Haka nan abin da Allah ya tanadar ma manzo gobe kiyama gidan lahira na ni'ima na aljanna, wani abu ne mai girma wanda ba za a iya wasafa shi ba. Ba cikin ba aljanna ce annabi ke cewa ma la ainu ra'at ba, wala uzunun sami'at, wala qadara ala qalbi basharin. Aljanna dai da za a ta gaya ma ita cikin Qur'ani, sai dai a yi ta kamantawa, a yi ta kwatantawa, amma ido bai taba ganin irin ta ba, kunne bai taba ji ba, zuciya bata taba ɗarsuwa ta ce kaza. Duk wani abu da zaka gani na ni'ima a gidan duniyan nan ba irin na aljanna ba ne. Eh, kuma kai ma ka san haka, dan in aka ba abin aka ba shi shekaru zai lalace. Shi ko na aljanna fa ba lalacewa, yana na dindindin ne. Kai ma an ka shiga na dindindin ne, ba tsufa, ba mutuwa, ba waɗannan ni'imomi. Shine aka ce annabi an bashi a nan duniya, an bashi Ƙur'ani, a lahira kuma za a bashi ni'imar da babu irinta. Shi yasa Allah ya ce wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Da sannu wato yudika rabbuka, ubangijinka zai ta baka har sai ka yarda. A dubi wannan, a ce a baka abu ɗan adam yadda ɗan adam yake da buri, amma gobe kiyama ya shiga aljanna sai ya ce wannan ya yi ya Ubangiji, sai ya yarda da duk abin da aka yi mai. Kamar karatun mu na jiya ko ajiya ma mun karanta wannan, za a baka, ai ta baka, Ka ce komai ya yi, sannan Allah ya zo ya ce ai akwai wani abu, shine yadda ta har abada, ban ƙara fushi da ku, na yadda da ku har abada. Wannan ni'ima ce mai zaman kanta, dan uwa. Allah ya yarda da kai, to sai shikenan kuma yana sauran, ba sauran wani ɓacin rai, ba sauran ka saba ma Allah ya ce zai kama ka da hukuma. Ko Annabi Adam ba yana cikin aljanna ba, amma da ya saba ma Allah ya zama sababin fitarsa. To babu wannan, ba sauran wannan wani laifi wanda za ka yi ma Allah ya fushi ya ce kuma zai maka wata hukuma. Sannan kuma aka ce zai kuma zo ya ce me kuke, komai an maku, sai abu guda shine sai Ubangiji ya yi hijabi, sai muminai su gan shi ƙarara kamar da suke ganin wata ɗan daren 15. Wannan ni'imar aka ce ita ce wato menene? Walillazina ahsanul husna wa ziyada. Wannan da suka kyautata aka ba su aljanna, to kuma za a ƙara musu da ganin Ubangiji. To shi ma haka manzo aka nuna mashi ya abin da aka ba shi za a ba shi a gobe kiyama ya fi wannan duniya. Kuma duniya mai gushewa, inda zai ƙare, gida ne kana ciki sai ka ga gidan ya tsufa ko kuma kai ka tsufa, ko ba haka ba ne? Yanzu duk kurubi gidajen da ake ce shekara 20, kalolin plan ɗin da ake zuba shi ake ba. Wancan plan ɗin ya tsufa, in ka zama ɗan yayi kai ma sai ta rushe gidanka, kuma sai ka na yanzu, sai ka gama yi nan da shekara 5 kuma sai a daina yayin shi. Shi kenan sai ka zama ɗan rusau kenan. Baka san duk gidan ɗaya ba ne, da na wannan kyale-kyalen da nakan duk ɗaya ne, shiga ake a kwanta a bacci. Shi kenan sai ka zama bawan gidaje kenan. Yau ka rushe can, gobe ka rushe, har mutuwa ta zo kai ma a rushe ka. Allah ka sa mu gane. Saboda haka sai Allah Maɗaukaki ya ce wa rizquka, wato ainihin wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin Ubangijinka shine mafi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa, mafi dawwama. Ƙarƙashin nan Ibn Kasir ya kawo hadisi, hadisin wato ainihin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Yana da kyau mu karanta shi a nan, na cewa kada mutum ya ƙyallafa ido a matsayin shi na musulmi ga duniyar nan da muke ciki da abin da ke hannun kafirai na duniya. Shine wata rana Umar wato ainihin dakhala ala Rasulillah, ya shiga wurin manzo sallallahu alaihi fi tilkal masharaba, a wurin wata 'yar shigifa, irin ɗan ɗakin nan na ƙofa gida, shi ba shi cikin gida ko ba shi waje. Ka san da ana wannan ko gidaje za ka ga akwai wani ɗan ƙofa wanda yake gida kai ɗan ɗaki kai ko turaka ake cewa haka dai, gidajen manyan mutane ana wannan. Irin wannan ɗakin manzo sallallahu Umar ya shiga ya sami manzo a wannan ɗaki, allati kana qad itazala fiha nisa'ahu hina ala minhunna, lokacin da annabi ya matansa ila'i suka bata masa rai, ya fushi, ya ƙaurace masu tsawon kwana 25. Wannan lokacin da yake cikin wannan yanayin, 29, sorry, afwan, barakallahu fika, kwana 29 annabi ya ƙaurace masu. A wannan na 29 ne Umar ya shiga wurinsa ya same shi, fara'ahu mutawassidan mutaji'an ala ramalin hasirin. Umar ya same shi ya ɗan kashin gida, ya ta da kai da ɗan filo na fata, sannan kuma ya ɗan kashin gida akan tabarma irin ta kaba ɗin nan, karauni ake ce mata ko, irin wannan ya kwanta a kanta. Ya ce wa laysa fil baiti illa subratun min ardin wa ahbin muta'alliq, wato muta'allika. Ya ce ba komai a ɗakin, wani abu da zaka kalla na ado, na abinci, gashi nan a can an kamar mu yau ga firij can, can ga wani durowa can, can ga wata loka an ajiye abubuwa ɗaya, ce babu a ɗaki, sai yan wata fata wacce take an je mai gata nan kamar ka ce yar salka, kuma ita ma ɗin a ciki ta fata ce an rataye ta. Ya ce fabtadartu, wato fabtadarat aina, wato aina Umar bilbuka, dandanan sai idanun Umar suka kawo hawaye. Ya ga ga manzo shugaban halitta, ɗan gatan Allah, yana kwance a kan tabarma ba irin tamu ba, ba kafir wannan ba, har ma ya mashi alama, alama kwanciyar da ɗan matashi na fata, haka yake kwance. Sannan a ɗakin ba wani abu da za ka ce gashi nan yake ci na jin daɗi ko yake wani abu an tanada Da Umar ya gani kawai sai hawaye suka zo masa, he kuka. Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yubkika ya Umar? Sai manzo sallallahu alaihi ya ce, me yasa ka kuka ya Umar? Me yasa kake kuka? Faƙala, ya ce, ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisar fima huma fihi. Ya ce, ya Rasulullah, tunawa ne Kaisara da shi da wa, da shi da Kisra, su ne sarakunan duniya a wannan lokacin, sarki na Farisa da na Rum. Ya ce waɗannan suna fa cikin abin da suke ciki fa na ni'ima fa, suna fantamawa, suna watayawa ya Rasulallah. Wa anta safwatullahi min khalqihi, kai ne zaɓaɓɓen Allah a cikin halittunsa, kai ne ɗan gatan Allah, babu wani kamar ka a wurin Ubangiji. Ya Rasulallah, su suna can suna fantamawa, ga yadda suke. Faƙala, sai ce, awa fi shakkin anta yamna Khattab? Annabi ya ce, ah, kana shakka ne ya kai ɗan Khattab, abin da suke ciki da mu kuma irin rayuwar da muke ciki, kana mamaki ne? Ula'ika qaumun ujjila lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Sai waɗancan mutane ne da aka gaggauto masu da jin daɗin su nan can lahira, aka gaggauto masu da shi a nan duniya. Waɗancan mutanen da kake ga mutanen Rum a lokacin, kamar ka ce America ko da Faransa ko Rasha ko wace ce, ai abin da suke ji na jin daɗi, abin da za su ci ne a lahira aka gaggauto masu suke cinye shi a nan. Kuna fahimta? Fakana sallallahu alaihi wasallam wato azhadun nasi fi duniya ma al qudrati alaiha. Wannan magana Ibnu Kasir ne bayan kawancin hadisi, wato hadisin yana da tsawo, iya nan ya ɗan yanko cikin Bukhari ya gaya mana, wanda lokacin annabi ga damuwa ta matan sun ɓata masa rai har ya fushi ya ƙaurace masu kwana 29. Umar ya zo masallaci ya samu ana ta kuskus cewa ainihin annabi ya saki matan shi, hankalin shi ya tashi. Ka san Umar yadda yake, kuma ga Hafsa a wurin manzo matarsa, wato matar manzo ce, iyarsa matar manzo ce, Hafsa kenan. Umar ya je ya zo cikin masallaci, sahabbai suna cikin damuwa, ya shiga gidan manzo haka dai ya rasa yadda zai. Shine ya shiga ya sami Aisha ya mata magana, ta ce a'a, ka ji da yarka dai, kasan mata ba dama. Ya tafi wurin yarsa ya ce, ke kin san matsayinki, manzo saboda ni arziki na ki riƙe da ke, ba kyau kike da shi wai dan kyan ki yake son ke ki riƙe da ke ba, dan ni ne ki riƙe da ke, kin bata mashi. Ya mata kaca kaca. Daga nan dai ya fito yana so ya zo, ya san ran annabi ya ɓaci, me zai masa ya ji daɗi ya kwantar masa da hankali. Kuma sannan nan ana ta cewa ai ya ma saki matan shi, hankalinsa ya tashi. Shi kuma ya ga annabi wannan in ɓata mashi rai ɗin suka yi, in sakin ne ya kamata shiga rai. To shi ne wannan masharaba ɗin a dogon hadisin da ya zo wurin wanda yake mai kula da ƙofar wannan ɗakin na manzo, mai ake kiran shi, mai bawaba, mai iso ko ya sunan shi da Hausa? Eh, sallama. Ya ce zai gaya manzo shi ne ya bai abin nan ba, ya dawo ba amsa, ya sake har sau uku. Daga ƙarshe dai a ta uku ne kawai shikenan sai ya abin nan, sai ya sallama ya shiga wurin manzo. Ka san matsayin Umar, da ya shiga shine ya gan shi a wannan yanayi. To ya yi ta gaya mashi irin wannan, ya Rasulallahi, yaya halin da kake ciki, ya damuwa, ya waye, ya ta abin har sai da ya sa ya sauko, ya duk damuwar shi ta fita, sannan ya nuna farin ciki. Sannan Umar ya gaya mashi wannan maganar, sannan ya mayar da Umar amsa cewa me ne duniya, wannan duniyar ai ba ita ce ba, wancan da kake ga daɗin da suke ji lahira su ce aka gaggauto masu suke ci. Saboda haka daga nan ya tambayi manzo, ka saki matanka? Ya ce a'a. Kun fahimta? Ya tabbatar da shi kenan. To sannan ya fito ya sami sahabbai a masallaci ya gaya masu manzo ya yi ma matansa ila'i ne. Ila'i shine matanka su ɓata maka rai, ka yi fushi, ka ƙaurace musu wajen kwanciya.
Ba wai ka bar gidan, a gidan yake amma a wani ɗaki yake daban, baya zuwa ɗakunan su kenan. Saboda haka a wannan kwana na 29 shine ya ce to yau zai dawo. Ina da ya dawo suka ce a to yau ai watan 29. Ya kuke dariya? Kaga sai ka shafa ma kanka ruwa kai da mata in kana da aure dan uwa, in al'amarin mata sai sun an abu kaɗan ka fusata ka ce za ka yi saki, ka ce kai kana da kuɗi za ka auri wata, watan ma ka ce za ka saki, ka zama auri saki, kai ta tara 'ya'ya a gida ba iyayensu mata, sai da gaba su zama maka bala'i. Eh, duk su koma tare da ƙaunarsu da iyayensu mata, kuma iyayensu ta ce kaza, wato kai ɗin nan ka zalunce su, su tausaya masu, su haɗa kai da iyayensu mata, kai kuma su wance kalar da kai saboda ka kasa haƙuri. Maimakon ka haƙura ka riƙe matanka ka yi haƙuri, sai ka ji ɗan abu kaɗan sai ya ce na sake ki. To ga annabi shugaban halitta, mata sun ɓata masa rai, ya ƙaurace musu kwana 29. Radda ya dawo, maimakon su yi murna sai suka ce to ai watan bai cika ba. Ya ce ai wata kwana 29 ne ko 30, saboda haka wata ya cika. Wannan kaga ba ƙaramin darasi ba ne. Abin da dai shi muhallin sha da Ibn Kasir ya kawo hadisin shine a gaya mana cewa wato duniya ba komai ba ce, annabi bai ɗauke ta komai ba, da cewa kai ya ƙyalla idonsa, to gashi bai ƙyalla ɗin ba. A wata ruwayar cewa yayi wato an wato cewa Umar yayi ala tarda an takuna lana al-akhirah wa lahum ad-dunya. Ya Umar, baka yadda cewa ya zama wato lahira ta mu ce, su kuma duniya ta su ce? Wanda zai sami aljanna kuma wurin dawwama, to dan nan wannan duniya bai same ta ba, menene akwai damuwa? Wanda ya samu ma shi ma zai tafi ba abin da ya samu ko? To kaga in dai haka ne har ai ta hayaniya yau ana rigingimu akan duniya. Shine Ibnu Kasir yake cewa annabi ya fi kowa gudun duniya, kuma tare da ikon ya sami duniya ɗin. Dan da yana so ai Allah zai bashi, ba zai roƙa ba ne? Kuma ya roƙa Allah ba zai bashi ba? To ya fi kowa gudun duniya. Saboda haka iza hasala lahu ya wato yunfiquha hakaza wa hakaza fi ibadillah. In ma duniya ta so masa ya same ta, to annabi haka yake ciyar da ita, yake ba da ita hakaza wa hakaza wa hakaza. Ko ba haka yi ma Jabir ba dan Abdullahi alƙawari ko? Mun karanta da ku a baya. Ya masa alƙawari, an mutu an bashi da marayu, ga bashi, ya ce ka bari in dukiyar Bahrain ta zo ka zo zan baka kaza da kaza da kaza. Annabi kafin dukiya ta zo Allah ya mai wafati. Eh, Abubakar ya ce duk wanda annabi ya masa alkawari zai mai wani abu ya zo in mashi. Jabir ya zo ya ce kaji kaji, ya ce to ka jira. Ana nan dukiya ta zo, ce to zo kuwa gashi. Haka ya damƙa ya bashi, ya sake kamfata ya bashi kamface uku, kowace aka ƙirga dirhami nawa aka samu? 500. Ashe kuna riƙe karatun. To kaga wannan yake nuna annabi ba ruwan shi da duniya. Eh, in aka zo da dukiya haka zai rabar da ita. To kaga ina magana duniya gaban manzo. Walam yudakhil li nafsihi shay'an li gadin. Annabi bai aje ma kanshi wani abu dan gobe a ce ya tara shi. Yasa da yawa fati ba a zo aka ce ga wata dukiya da ya tara za a raba ma 'ya'ya ba. Eh, babu. Kuma in ma da ita, Abubakar ya ce annabi ya ce su annaba abin da suka bari menene ne? Eh, ba kayan gado ba ne. Eh, duk abin da suka bari ba kayan gado ne ga 'ya'yansu ba, ana kai shi baitul mali ne. Wannan manzo kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har wa yau a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum ma yaftahi Allahu lakum min zaharati dunya. Annabi ya ce lalle abin da nake ji maku tsoro akan ku, ku sahabbaina, ku al'ummata, a ji wato Allah ya buɗo maku wannan kawa ta duniya ɗin, wannan adon duniya a buɗo maku shi. Ƙalu, suka ce wa ma zaharatu duniya ya Rasulallah, menene kawar duniya da adanta da furanninta ya Rasulallah? Ƙala, sai ce barakatul ardi, e ma'adanai da arziki na ƙasa. Zamanin annabi ba mai a ƙasar Saudiya, ba can ya rayu ba.
Ba mai na fetur, wannan su gwalagwalai suwa, duk waɗannan babu su. Da nake ji muku tsoro kenan, a buɗo muku wato taskoki na ƙasa na arziki, shikenan ku zo kuma ku shagaltu da su. To yau kun ga me muke ciki, alamomi ne na tashin kiyama ga sunan gabanmu suke ta faruwa. Abin da annabi ya faɗi yau ga shi nan. Duk wannan yanzu rikicin da ake ta yi, Iran, Iraki da Amerika, duk fa ba wai dan wani musulunci ko dan kafirci ba ne, duk magana ce ta duniya kawai. Waye ne zai mallake wurare ya zama shi ke da fawa ta mulki kuma shi ke da fawa ta kuɗi? Shi kenan rikicin. Ba wanda yake wai dan ya yaɗa aƙida ta musulunci ko dan shi ya yaɗa wani kiristanci, ba wannan ba ne gabansu dukkansu. Amma ina mutane ba su fahimta, magana ne na yaya za mu mallake waɗannan resources ɗin, waɗannan wuraren arzikin, mu mu riƙa sarrafa su. Amerika ce ke sarrafawa ko a'a Iran ce za ta sarrafa tare da su Rasha haɗe ita ma, ko duk wannan rikici ne. Shikenan. Ta kuma Isra'ila dama tsarata da ita a wurin duk wannan masifar ce. Sai da Allah ya kawo ajalin abin, sai ka ji an share su gabaki ɗaya. Wanda annabi ya ce za a zo lokacin da bishiya ma za ta ce ga Bayahude ku zo ku kashe shi. Dutse zai tafi ya raɓe, dutsen ya magana ya ce ku zo ga Bayahude ku kashe shi. Sai an zo ga wannan jallin wannan lokacin, sai dai komai da lokaci kun san. Fatan mu Allah ya sa mu cika da imani. Wannan aya ci gaban ta zaharatul hayati duniya, Ibn Kasir ya ce zinatul hayati duniya kenan. Shine zaharatul hayati duniya, faru furanni da ado da ƙawa na duniya, shine wato ainihin abin da aka ba su. To kakka kyalle idan ka akai, an ba su ne linaftinahum fi, domin mu jarabce su. Wato mu jarabta su shine fitina din, a jarabta su. Duk abin da aka baka jaraba ka za a gani. Ita kanta rayuwa mecece? Jarabawa ce. Haka Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haka Allah ya ce, Allah wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarabta ku ya ga waye zai fi kyautata aiki a wannan sararin duniya. Ayyukum ahsanu amala, waye zai fi kyautata aiki? Shikenan, kayan aikin da zaka kyautata da imani ya kai ka aljanna, a'a zaka shantake da wannan za'ila din gusassa ƙararra duniya, faniya, ko kuwa kaga jarabawa ce. To wanda ake ba su dukiya da ababen ado na duniyan nan, ana ba su ne don a jaraba su, ya za su sarrafa abin, za su tafi da shi da Allah ke so, yaya ko za su shagala da shi su manta da Allah, su ƙin abin da Allah ke so. Shi yasa sai aka biyo da magana wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka Umar, wato ainihin ka umarci iyalanka da yin sallah, sannan wastabir alaiha, ka yi haƙuri wato ainihin wajen ita sallah in kai karan kanka da kuma iyalanka su ma su jure su haƙura a yi ta yin ta har ajali. Shine wato a istanqizhum min azabillahi bi iqami salati, maza maza ka tsamo iyalanka daga azabar wuta ta hanyar tsaye da sallah. Kamar haka Allah ke faɗi a nan, wa amur ahlaka bis salati, ka tsamo iyalanka daga wuta ta hanyar tsaye da sallah. Sallah ce za ta zama kariya da katanga daga aukawa cikin wuta. Wannan dole ne iyaye a nan mu faɗakar. A yau za ka ga yara da yawa ba su damu da su zo sallar asuba. Mai gida zai fice tafi, 'ya'yan shi kuma suna can suna ta bacci. Haka ake ta fama a tashe su su kasa tashi saboda me? An kwana akan waya, shiga can, fita can, duba can, shiga can, shikenan ba a ba ido haƙƙinsa ba na bacci. Shi yasa ba za a iya tashi da asuba a je sallar asuba ba. Yanzu waya ta shagaltar da wasu, hatta karatun nan da ake, wani sai ya koma can gefe sai ya riƙa buɗe waya yana duba. To zuciyar taka bi ce ta sauraron karatun daban, ta kuma sauraron wayar ka daban da buɗe ta da kake. Shi fa karatu yana da ladabi, yan uwa, makaranta tana da ladubba. Magabata suna faɗa ladubban makaranta. An ka zo makaranta dole kai concentrating da kwakwalwarka da idanka da hannunka da zuciyarka da komai akan abin da shine zaka fahimta. To wani a nan ma bai haƙura da waya ba, to ina ga kuma ya koma gida, ina da dare, to kuma yaushe zai ba sallah lokaci? Wani sallah ma inda zai sami dama ya haɗa Ruku'u da sujuda da wayar kila da hada. Allah, wallahi waya ta zama ibtila'i yanzu, ta zama bala'i, ba yaro ba babba, ba tsoho ba tsohuwa, kowa waya kawai. Ca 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 ca. Yadda ma ake buga ta sai kai mamaki yadda wasu suka haddace wannan keyboard ɗin na ita waya ɗin, kamar a kansu suke, ba sa kuskure saboda faman tura saƙo. Yanzu za a turo, yanzu zai tura, yanzu za a yanzu zai reply dole. To yasa za ka karanta Qur'ani na kake da lokaci? Shi yasa sai Ibn Kasir ya gwamu wannan ayar da faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wata wuta. Ko wata wuta ita ce wutar da take alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku kare kanku daga wannan wutar. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci ahalinka da sallah kuma ku haƙura ku ta yin ta. Sallah sai an jure yan uwa, dan abu ce ta da kullum. Dan yau kayi sallah, gobe kayi, jibi ka ƙi, to wannan ƙin da kai biya rushe ta ba. Sallah ibada ce ta yau da kullum mustamirra, kullum sai ka yi kuma a lokacinta, ba lokacin da kai ka zaɓa ba, za ka riƙa yi lokacin da aka yi mata, domin inna salata kana alal mu'mina kitabun mawquta. Sallah an sa mata lokaci ƙayyadajje da aka yi mata na wakacinta, a shi za ka yi. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ko nahnu narzuquka. Mu ba za mu tambaye ka kai ma kanka arziki da kanka ba, ko kuma kai ma 'ya'yanka arziki. A'a, arzikin da duk kaga ya zo ma rubutacce ne tuni, sai dai mu ce ka bi sababi kawai, sababin samun arziki. Amma arzikin wa zai maka? Ai da mutum shi ke ma kanshi arziki, kun san da wasu ba su yi talauci ba, dan ba a fi su wayan neman kuɗi ba, ba a fi su ƙarfi ba, ba a fi su dabara ba. Amma da yake abin na rubutu na Ubangiji, sai ka ga da wayan nashi da ƙwaƙwalwar da bokon da komai, Allah bai tara mashi ba. Wani can da kake raina wayan shi, kana ga kamar shi bai ma yi bokon ba, bai san ya za a yi kasuwancin ba, sai ka ga kawai dukiyar ta zo kamar ga ta nan kamar haɓo. Ba haka ake ba ne? Ya yi kuɗin kushe. To haka Allah ya an rubuto mashi ta ni dama rubuta sai ya yi. Yasa a nan Allah ke cewa la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba, cewa kai ma kanka arziki ko kai ma 'ya'yanka. 'Ya'ya ba kai za ka yi musu yadda kai ma ba kai kai ma kanka ba. Da yawa yanzu masu kuɗi ba su fahimtar wannan fiƙihun, sai su ta ƙoƙari wasu su tara ma 'ya'yansu kadarori, tsammani shine zai sa su kuɗi, sai sun mutu dan nan ka ji an rabe kuma abin ya tarwatse. Da sun gane su ba gada suka yi ba, su ma Allah ne ya ba su, ba wurin mahaifa suka gada ba. To su ƙoƙari su cire wani abu mai tsoka su yi ma kansu gata na waƙafi, abinda bayan mutuwa su zai ta kawo masu lada suna cikin kabarinsu. Daga mutum ya tara dukiya himili, da yayin miliyan kaza, yanzu yayin miliyan biliyan, a yayin tiriliyan, duk ya tara ga sunan, kuma kwatsam sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. ‘Ya'yan kuma in Allah bai musu arziki ba, wallahi da wannan dukiya ba za su ba. Wanda ya yi Allah ya ma shi zai, wanda bai ba sai a raba gadon, kaga abin kamar an sa wuta ya ɗaiɗaice. To shi yasa mu kula da nan, annabi ake gaya mawa, shi kuwa annabi dama ba ruwan shi da duniyar nan. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Kun ga arziki wa ke ba da shi? Ana Ibn Kasir sai ya ce idza aqamta salata ataka rizqu min haythu la tahtasib. Idan ka tsaye da sallah, to Allah zai kawo maka arziki ta inda baka tsammani. Yasa nake jin tausan leburorinmu da 'yan garuwanmu, leburori masu aikin gini da masu sauran, kaga wai ba su da time na sallah. Ɗan garuwa kaga ba ruwan, ba sana'a ba ce mai kyau. A yau da ba su unguwannin yanzu abin za su sha ruwa ne? Ina ruwa yake a unguwan? Ɗan garuwa ke kaiwa. Amma wai ɗan garuwa ba zai bari lokacin azahar ya dakata wannan tura kuran, ya je ya canza kayan shi wannan masu warin da yau na gumi, ya sa kaya ya je a yi sallah da shi a jam'i, ya dawo ya ci gaba da tura kular shi. La'asar ta yi haka, magariba, a'a, sai ka gan su inda duk suke ba abin da ya dame su da sallah. Haka leburorinmu da suke ɗaukaka a cikin kasuwanni su kai cikin yar kurkura, a je a loda can, haka za ka ga ba ruwansu da damuwa da sallah. To ko sai ka ga Allah ya ba su da wannan talaucin, haka za su yi ta rayuwa. Ba saboda me? Babu iqamatu sala. Me yasa aka saƙa mana sallah a cikin wannan karatun a nan wurin?
Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ibn Kasir ya ce shi yasa fiqhun ya kawo shi cewa in dai baka tsaye da sallah, to abin da zai biyo baya shine me? Arziki ba zai samu ba. In ko ka tsaye da sallah, to sababin sallah sai Allah ya yalwata arzikinka. Shi arziki ba himilin dukiya ne arziki ba, rufin asiri yan uwa. Ka ci, ka sha, kai sutura, kai sadaka, shine arziki. To in kana tsaye da sallah, kana kula da an kira sallah tashi, shago ne rufe, a tafi a yi sallah, an gama a zo a ci gaba. Ofis ne a rufe, a je a yi sallah, in an gama a zo a ci gaba. Ba zai kare ba ofis ɗin, kasuwa ba za ta kare, tun kan ka zo ake kasuwa, kuma haka za ka tafi ka bata in duniyar na nan. To amma ina kuma nan fa manzo ake wannan maganar, wanda Allah ya san shi manzo ba zai ki tsai da sallah ba, kuma ba zai ki sa iyalansa tsaye da sallah ba. Shi yasa sai ya ƙara kawo aya Ibn Kasir inda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan warzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah zai sama masa mafita, sannan ya azurta shi ta inda baya tsammani. Kana tsaye da sallah, kaga akwai tsoron Allah kenan. Amma lokacin sallah ce ba ruwanka, eh, ba ruwanka, sai in azumin nan ya zo shine zaka gansu suna sallah ana kunkuma ta gata nan, kuma Allah ya sauƙaƙe. To bayan ba shi ita ibada da sallah ba Ramadan ba ne kaɗai. Ramadan ana so a ƙara mai da hankali, amma sauran watanni duka na Allah ne, kuma cikin su da ake bauta masa. Saboda haka a wata ayar Allah cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsi na aljanna, jinsin mutum ba, sai don su bauta man, inji Allah. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun. Bana nufin wani arziki daga gare su, wa bana nufin wato su ce da ni. Kaga nan kalmar rizqu shi yasa aka kawo ayar. Eh, Allah baya buƙatar wai ka je ka nemi arziki, shi yana buƙatar ka bashi. Shi yasa ma ba za a tambaye ka ba. Eh, ya wai ka tara kuɗi, ka yi kuɗi ko baka yi ba, cikin hisabi. Sai dai ka tara san ta halal ko ta haram, ya ka ta wannan shine za ma hisabi. Amma a tuhume ka me yasa baka, eh, duk da aka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah ko wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka nema cikin abin da Allah ya baka, to nemi gidanka na lahira. Eh, ka sami 10,000, cire 1,000 kai sadaka. Duk miliyan 10, cire miliyan 1 kai aikin alheri. Haka haka haka. Sai ka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da duniya, ita ma nema ta. Ba ce musulmi su zauna wai ragwaye ba su nema na kansu ba, ka nema. Har ma annabi ke cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min al-da'if. Mu'mini mai ƙarfi mai neman na kansa, Allah ya fi son shi da ga mumini rago lusari wanda bai neman ta kanshi. Amma tun da dai da imanin, sai annabi ya ce eh, wa fi kullin khair, dukkan su dai suna da alkhairi tun da shi ma da imani, amma Allah ya fi son wancan mai neman na kanshi. Waɗannan ayoyi muka kalle su za mu ga wato ainihin Ibn Kasir zai zo aya ɗaya in ya ga da darasi mai yawa sai ta mata sharhi. Kuna ganewa da kyau. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Can aka ce inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ar-razzaqu, mai yawan azurtawa, bisigatil mubalaga, mai yawan azurta, yau ya baka, gobe ya ƙara kuɗi, bai da wasu ake ba su arziki ko eh ga kamar su suka ma kansu. Eh, in kasuwancin yake da ya so ya sayar, riba ba faɗuwa haka dai sai ya gama samun duk abin da Allah ya rubuta mai zai samu kafin ajali. Haka haka ake yasa ya ga wani kai ta mamaki, waya shi yake ta shi baya faɗuwa, shi riba, duk abin da ya saya zai saya ci riba. Haka Allah ya rubuta mashi, saboda shi Allah shine ar-razzaqu kuma dhul quwwatil matin ko ya ce la nas'aluka rizqan ay la nukallifuka talaba, ba mu kallafa maka dole sai ka je ka nemo arziki ka tara shi ba. In dai Allah ya yi za ka yi, za ka yi shi. A cikin magabata wani yake magana yake cewa wato annahu kana iza dakhala ala ahli dunya, wani ya je shiga kasuwa wurin yan kasuwa yan duniya wanda ake neman duniya tukuru, an da ƙofa fara'a min duniyahum tarafan, ya je gano abubuwa na duniya. Yau zamani kamar yadda ake abubuwa nan ka gani ko wani wurin ka shiga ka ga yadda duniya aka tsara ta malam, kai ka ce tabbata za a yi, a yi estate ga sunan, a ce mutum ya yi wajen nawa nashi ne duk bai ɗaya, komai an saka, ga wurin waye ne, ga wuta, ga ruwa, ga komai an tsara. Kai ce wai irin wannan shi in ya shiga wurin 'yan duniya wanda suka sami duniya suke tara ta, fa iza raja ila ahlihi, in ya dawo gida wurin iyalinsa, Fa dakhala dara, ya shiga gida, abin da ya gano ɗin can kai ya sa ya shiga zuciyar shi, qara'a, sai ya karanta wannan ayar: wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya linaftinahum fi. Sai tsaya nan ko? Eh, ya ce sai karanta dan kada fa abin da ya gano ya fara tunani, shi ma zuciyar shi hankali ya tashi, shi ma yanzu abubuwan da yake sai ya tuna ayan nan. Annabi an ce kar ka kyalla idanka. To ni ma yau na shiga kasuwa na gano kuɗi, na shiga wurare inda duniya ta zauna, to ni kuma ga iya nawa samu, maimakon gode ma Allah sai kuma fara kyalla ido. Ka san yau musibar da take damu al'umma kenan. Allah hikimar shi da yayi cikin bayi ba zai yi su wai duk kowa mai kuɗi ba. Don in haka ne ina hikima? Wa zai ma wani komai? Wa zai ma wani wani abu? Babu. Sai aka raba, wannan a bashi kuɗi, wannan a bashi ilimi, wancan a bashi wata ƙwaƙwalwa ta aiki, wancan injiniya, wancan ba hikima ba ce? To sai ka ce kai dole kai sai kai ma ka zama wancan, ka tada hankalinka ba hutu, to daga nan ka shiga tashin hankali. To wannan magabacin in ya shiga irin nan, maimakon hankalin shi ya tashi shi ma ya rudu, sai tuna da ayan nan. Kada annabi ake ga kar ka kyalla idan ka kan abin da Allah ya ba su na adon duniya, an ba su ne dan a fitine su ya za su yi da ita. To mu ma sai mu zama muna wannan wadata, wato ainihin kula da wannan. A cikin hadisin Abu Huraira shi ma ya zo, manzo sallallahu alaihi yana cewa ya qulu lahu ta'ala ya ibn adam a tafragu li ibadati amla'u sadaraka wato ginan wa suddu faqaraka. Can hadisi ne ingantacce wanda yake hadisin Tirmizi ne kuma ya inganta, Malam Albani ma ya inganta shi. Wato ya qulu lahu ta'ala, Allah maɗaukaki zai ce, hadisi mai kenan qudsi ko, zai ce ibn adam, ya kai dan adam, tabraqul ibadati, ka ba da lokacinka wajen bauta man. Kun ga ibada ana ba ta lokaci, in baka ba ta ba ba za ta kamar da na gaya mana yan garuwan nan, yan leburori, ga talauci kana fama, ga wahala, ko babu kula da addini ko ci. To wannan sai Allah yake cewa ya kai ɗan adam, ka ba da lokaci wajen bauta man, amla sadaraka, wato sai in cika maka zuciyarka ginan, in cika maka zuciyarka da wadata, wa suddu faqaraka, sannan in toshe talaucinka. Wannan ana nufin za a tila mai kuɗi ne? A'a, zuciyar shi za a cika ta da wadata zuciya, abinda ake ce ma wadata zuci, algina gina nafs, haka ne ce ai wadata ita ce wadata zuci. Haka baka wadata zuci, to abinda Allah ya baka sai ka ga kamar ya ishe ka, zaka take ta fama wahala. In aka cire maka wadata zuci, duk himilin dukiyarka hankorin ta sama kake, ba za ka huta ba. To wannan Allah zai ce ma bawa, ya ɗan adam, ka da ƙufa ka ba da lokacin bauta man, ni kuma sai in cika zuciyarka da wadata ta zuci, sannan in toshe talaucin kai, ka zama baka ganin kai talaka ne, ya kare ganin kai mai akwai ne, mai rufin asiri ne. Ba haka ba ne? Wallahi kana wani yake ta baccin ka lafiya lau, ka ci ka sha kai kwanciya ka kai ta abubuwan ka, ba abin da ya dame ka, saboda wadata zuci da ka samu. Amma daidai da aka cire maka wadatar zuci, to kana cikin tashin hankali, dan duk abin da kake da shi sai a cire shi ne. Ya ce wa illam taf'al, in baka mai da hankali wajen bauta man ba, mala'atu sadaraka shugulan walam asudda faqaraka, zan cika zuciyarka da abubuwa na shagala. Kuma haka za ga wasu ko za ga wani ya ruɗe, shine nan harka can, shine can, shine can, matar shi ma ba ta da lokacinsa, abokai ko kawai shi dai magana kuɗi kuɗi ya za a tara su, bai da lokacin zikiri, bai da lokacin karanta Qur'ani, bai da lokacin neman kuɗin. To shine annabi Allah ke cewa sai in cika masa zuciyarsa da shugul. Shugul shine abin da za ka shagaltu da abubuwa, kai ne can, kai ne can, kai ne can, ba zama. Ya ce walam asudda faqaraka, kuma ba zan toshe talaucinka ba. Gashi kana samun, amma ga talauci a idanka an sa maka shi, a zuciyarka an sa maka, ba ka ganin ka samu. Kana da tiriliyan, yanzu ba ita kake kallo ba, kai abin da kake kallo masu kuɗin duniya ya aka suka fi ka. Kana da biliyoyi, ba ruwanka, baka kallon su, balle ka cire kai sadaka, balle kai makanka ake alheri. Wannan duka me ke jawowa? Rashin wadata zuci.
Har wa yau akwai hadisi dai na Abdullahi dan Mas'ud, shi ma wanda yana da kyau mu karanta shi ƙarƙashin wannan. Yace na ji sami'tu nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabin ku yana cewa man ja'alal humuma hamman wahidan, wato hammal mi'ada, kafahu Allahu hamma dunyahu. Wanda duk ya wato ya sanya humum hamman wahidan, damuwa gaba ɗaya tattara ta ta zama damuwa ɗaya tak a gaban shi, kafahu Allahu hamma duniyahu, sai Allah ya san masa da damuwar nan duniya. Mecece ita guda ɗayan? Ita ce hammul mi'ad. Wanda ya tattara damumuwansa gaba ɗaya mai da su damuwa ɗaya, ita ce hammul mi'adi, damuwar makoma gobe kiyama. Damuwar ka kullum, ya hisabin nan zai kasance, ya auna aikin nan, ya siraɗi zai zama, yaya kuwa sallolin nan namu sun karɓu, azumin nan namu yaya, kullum damuwarsa tsoron hisabi. Wannan su ne duk damuwar shi nan ya tattaro su. To wanda yake wannan, sai Allah sai annabi ya ce kafahu Allahu hamma duniyahu, to shi kuma Allah zai isan mashi da damuwar duniyar shi. Sai ka ga duk abubuwan shi duk suna ta zuwa zassauki, saboda bai damu ba da ba su ne damuwarsa ba. Tunda ya damu da lahira, ita yake ta damuwa. Ah, yanzu wanda ya damu da lahira zai damfari wani, zai cuci wani, za a haɗa kai da shi a cuci wani, lokacin sallah zai bai ba. To yana wannan abubuwan, sai can shi kuma hidindimunsa sai ga Allah ya taurare mashi. Ba haka ba ne? Ga da yawa ga sunan Madina sai da muke zaune, zaka ga dattawa ga sunan kuna zaune da su harami, masu kuɗi ne, sahun gaba ba su so ya wuce su, sallah ba su so ta wuce su, sun damu, amma suna can ama ta masu harkoki komai, nan kuma suna ta ibada su. Haka ya kamata Allah ya hore maka hanyoyin samu, dan uwa, yanzu ai ta yi, kai kuma nan kana ta bauta ma Allah, kuma nan kana ta aikin alheri. Amma kai ne can hankalinka tashe, can kuɗi ba su shigo ba, can an cuce ka, can waye ne matsala kullum. To mu kula da wannan hadisin, yana da muhimmanci. Ya ce wa man tasha'abat bihil humum fi ahwali dunya lam yubali Allah fi ayyi awdiyatihi halaka. Wanda duk ya rarraba damuwarsa a cikin abubuwa halaye na nan duniya, ya rarraba tunaninsa, shine can, shine can, shine hayaniya can, shine ko shine dan siyasa, shine dan kasuwa, shine ma'aikaci, shi ko ina ya rarraba. To wannan wanda ya rarraba tunaninsa irin wannan, sai annabi ya ce lam yubali Allah fi ayyi audiyatihi halaka. Allah ba zai damu da a wani kwazazzaban zai shi ya mutu, wani rami ba yana cikin wannan rudin ba, can yana yi bai haɗu ba, yana can yana, sai ka ji kwatsam shi kenan mutuwar ta zo ya tafi. Allah ka tsare mu. Hadisi na kusa da na ƙarshe, kamar an nuna man lokaci, shine shi ma hadisin Zaidu ne dan Sabi, shi kuma yake cewa manzo, na ji manzo sallallahu alaihi yana cewa man kanat dunya hammuhu faraqa Allahu alaihi amrahu wa ja'ala faqruhu baina aynai wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Wato wanda duk ya kasance duniya ita ce damuwarsa, ba shi da wani abu sai magana duniya. In dai an zauna da shi, duniya duniya, me za a samu, me za a yi, maganar lahira ba ruwan shi. A tashi a yi sallah, kowa ya tashi, ba ruwan shi. A yi karatun Qur'ani, ba ruwan shi. A duba Qur'ani, a ba shi dai duniya duniya. Annabi ya ce duk wanda duniya ce hamminsa, ita kaɗai ya sa gaba, kuna ganewa, faraq Allahu alaihi amrahu, Allah zai farraka al'amarinsa a kansa gaba ɗaya. Zai ta ƙoƙari ya tattaro al'amuran su ki haɗuwa, ya kamo can, can ɗin ya zuƙe, ya kamo can. Farraka Allahu, kuna ganewa, amrahu, eh, alaihi amrahu, sai Allah ya farraka al'amarinsa, yi ta fama. Ku natsu da kyau, za ku ga cikin al'umma mai abin da ake fama kenan. Mutum ya shi dai duniya kawai ya sare magindi, ba damuwa shi da wani abu sai ita, ya zai same ta. Sannan annabi ya ce wa ja'ala faqarahu baina ainai, sai kuma Allah ya sanya wato talaucinsa a gaban idansa, gaban idansa. Kaga duk inda ya je me yake kallo? Talauci. Shi fa matalauci ne fa, yana da shi fa bai ganin shi din. Da an magana kai duniyan nan yanzu ya ai abubuwa sun taɓarɓarewa, kullum sai dai kuka zai, ba za ka ce alhamdulillah ba, saboda an sa mai talauci a gaban idan shi, shi yake kallo. Walan ya'tihi min ad-dunya, kuma ba abin da zai zo masa na duniya illa ma kutiba lahu, sai abin da aka riga aka rubuta mai. Ah, zai tsallake abin da aka rubuta mai?
Tun yana cikin mahaifiyarsa na arzikinsa da komai, wallahi ba zai ba abin da duk zafi neman ka kar ka ba za ka wuce wannan ba. Ya ce wa man kanatil akhiratu niyyatuhu, duk wanda kuma lahira ce niyyarsa, kullum duniyar nan yana ɗauka wata wuri ne inda za ka nemi lahira kawai. Wanda ya zama wannan ita ce niyyar shi, shi kuma jama'a Allahu jama'a lahu amrahu wa ja'ala ginahu fi qalbihi, sai Allah ya tattaro masa al'amuransa. To ba damu da duniyar ba, sai ga Allah ya tattaro mai al'amuransa, ya tara masa su, ya zama wuri guda. Ya ce sannan wa ja'ala ginahu fi qalbihi, sai Allah ya sanya masa wadatarsa a cikin zuciyarsa. Ya riƙa jin duk abin da ya sa alhamdulillah. Yau ya fita ya samu 10,000, Allah ya mata albarka. Bai cewa sai ya kallafa 100,000 yake so. Ya samu 100,000, Allah ya mata albarka, baya magana miliyan. Amma shi ko wancan ya samu 10,000, kwata kwata bai ganin 10,000 arziki ce. Ya manta wani na 1,000 ma bai samu ba, ba zai taɓa kallon na ƙasa ba. Wanda ya sami 100,000, a'a, shi miliyan 100 yake hausa shi. Amma wanda aka tattaro mai al'amarinsa, duk abin da sai a samu wadatarsa a zuciyarsa, yana samun abin da ya sa alhamdulillah, alhamdulillah, hankali ya kwanta, ya je ta harkokin shi. Wa ta duniya wa hiya ragimatun, kuma duniya da aka rubuta mai zai samu a lauhul mahfuz da cikin mahaifiyarsa aka rubuta mai, haka za ta zo mashi ragimatun, tana a bisa tilas. Ba ku gane wannan ƙarshen hadisin ba. Wa ta duniya wa hiya ragimatun, duniyar dai da shi bai damu da ita ba, wacce aka rubuta mai, haka za ta zo mai bisa tilas. A to zai mutu ne bai cika arzikin shi ba? Annabi cewa Allah cewa ba ran da za ta cika kwanakinta sai ta gama samun duk abin da aka rubuta mata za ta samu. Ba ku gani wani sai ya kusa ajalin sai kaga an buɗo abubuwan yana ta yi ai ta mamaki. To ajalin ne ya zo kuma ba zai cika ba sai ya gama samun abin da zai samu. To hadisin ƙarshe da za mu cika da shi shine ƙarshe inda ina ga ko kusa da na ƙarshe kenan, shine na to lokacin. To bari mu gama da wal aqibatu littaqwa ko wal aqibatu littaqwa da aka ce husnul aqiba fi dunya wal akhirah, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa. Kalmomin da nake cewa mu riƙa makalkale masu. Wal aqibatu littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana ga suwa? To sai ka koma ka binciki mecece taqawa. Ita ce imtisalu awamirillah wa sinabi nawahihi ko? Eh, ya zo cikin hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi ya ce ra'aytu laylata ka anna fi dari Uqba tamni Rafi. Yace wata rana an nuna ma a mafarki, manzo ya ce kamar gane nan, wato muna gidan Uqba dan Rafi. A mafarki aka nuna kamar ga nan da ni da sahabbai a gidan Uqbatun bin Rafi. Wa anna ataina bi rutabin, wato bi rutabin min rutabi ibn Daba ko? Yace sai na ga a mafarki an nuna mana kamar mun zo wani wuri ne inda dabinai suke ne na dabinan ɗan ɗaba. Sannan fa awwaltu zalika, sai na fassara wannan mafarkin. Wato a mafarkin annabi ya ce kamar ga mu nan mun zo wurin wasu dabinai nunannu na wani da ake kiran shi Ibnu Ɗaba, haka muka nuna mutu. Sai na fassara mafarkin, ji manzo ya ce na fassara shi da cewa ai zalika annal aqibata lana fi dunya wa rif'a, wato ƙarshen kyakkyawan al'amari a gare mu a nan duniya da kuma ɗaukaka da za mu samu. Wa anna dinana qad ba, kuma addinin mu zai daɗi, zai ɗaukaka, zai zama shine ke cara. Annabi ya mafarki, wancan ya fassara wannan, ma'ana kenan ana so a gaya mana wal aqibatu littaqwa. Annabi duk wahalar da ya sha a Makka, Madina ya zo yayi, ƙarshe mutunci zai ɗaukaka. Haka aka yi zamanin Umar, aka karya daulolin nan Farisa da Rum, suka zama ƙarƙashin daula ta musulunci. Mafarki annabi ya tabbata kenan. To haka yau mu ma muke fata wannan dauloli da suke ta zalunci, Allah ga ka ga sanan, Allah Ubangiji ka sa su shiri su gane musulunci su musulunta. Halin da suke na zalunci, Allah Ubangiji ga ka ga sanan. A nan za mu tsaya. Na yi tsammanin ko za mu haɗa aya ta gaba, sai mu tura ta zuwa gobe insha Allah. Ina ganin watakila gobe, tunda na ga kamar an fara gajiya ko an fara gajiya mana. Tunda an fara gajiya sai mu tsaya wannan surar, gobe sai mu ƙarasa ta.
Kuma sai mu yi ɗan an shida ɗinmu da muke yi da wannan ɗan activities da muke na tuna karatun da muka yi a tsawon wannan kwanaki. Gobe ina ga sai a bar 'yan uwa, tun da na ga an ɗan kenan Monday, kuma sai a bar 'yan uwa a tafi, masu ɗan zuwa kasuwa, masu shirye-shiryen sallah da dai sauran wasu abubuwan. Kuma ga zafi ya ɗan fara ko, to kada a matsa ma jama'a, sai mu tsaya abin da muka karanta ɗin na surar. Ai mun gode ma Allah da ya raya mai kama wannan lokaci. Insha Allah gobe sai mu karanta na gaba, kuma sai mu yi abin da ya kamata na saura insha Allah. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a aladan. Abin da na kuskure kuma Allah ya gafarta mu. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Masu neman mu da sharri, Allah ka mai da sharri a kansu. Masu neman mu da alkhairi, Allah ka danka alkhairi a hannunsu. Allah ka taimaki wannan al'umma tamu, ka shirya da matasanmu, ka shirya da al'ummanmu, ka shirya da mu hanya ta daidai, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.